Domin ina son in samu wannan tallafi in je a ɗaurin wannan lura da a cikin ciki na. To ran jajiberin mafi wata yake cikin ciki na, amma an ka zo kullum sai an kira sunan mu ne, amma wajen hoto sai mu ga ba mu ba ne, sai a ce ba mu ba ne, saboda zaluncin da ake ma ƴan uwanmu, ana bugun mata da maza. Shi ne muka zo muka san wannan ƙungiya mai adalci ce, ko ina tana iya shiga domin ta san mana 'yancin.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Sunana Sama'ila Abdullahi Maya na Gusau.
To ga ka ka zo a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, me ya faru?
Abin da ya faru, to domin mun san wannan ƙungiya mai adalci ce, mun zo ne mu yadda muka ga ana cutar da 'yan uwanmu, domin an ce mu tun wata 3 da nan wuce mun zo an ce NEMA za ta ba mu tallafi da ƙungiyar duniya ta ƙasa, sai abin ya koma siyasa. An ka anshi slip slip ɗin mu, an ka ce za a tantance mu, mun aje shi bayan wajen wata 3, yanzu ga wajen wata 5 ne ake ciki. Da mu in mun ba mun yi zato in an ka tantance mu za a ba mu abu, a muna adalci a ba mu, tunda talaka an ka ce a ba, sai a ba koma siyasa. Saboda mun ga da ake ana zalunta ƴan uwanmu, ana bugun mata da maza a wajen, abun ya ɓata muna rai har mun zo kullum ni kan wani nake matsalar ma da ta dame ni, domin ina son in samu wannan tallafi in je a ɗaurin wannan lura da a cikin ciki na. To ran jajiberin mafi wata yake cikin ciki na, amma an ka zo kullum sai an kira sunan mu ne, amma wajen hoto sai mu ga ba mu ba ne, sai a ce ba mu ba ne, saboda zaluncin da ake ma ƴan uwanmu, ana bugun mata da maza. Shi ne muka zo muka san wannan ƙungiya mai adalci ce, ko ina tana iya shiga domin ta san mana 'yancin. Shi ne sa muka zo.
Ka ce siyasa, me ka gani na alamar siyasa? Wani ka gani da tutar jam'iyya a ce sai ɗan wagga jam'iyya za a bayar, ba ɗan wagga jam'iyya, ko kuma haka alama?
Abin da ya sa na ga alama, domin in siyasa na zo da sai abin ya koma siyasa, abin da ya talakawa ka sani ya wasan a wajen, sai a ɗauki mutane su keɓe, sai ka ga da mota an zo an shiga, ku da Allah ku an ka kira ku masu gaskiya ne, an tantance ku domin a ba ku kayan nan, amma an ka sa zalunci ciki, suka mai da abin siyasa. Mun ga 'yan siyasa sun zo kuma mun ga wanda mun ka sani ciki, amma sanin bai amfani ba, saboda mu ai abin nan ba don siyasa ba, na a ba al'umma talakawa, domin jihar Zamfara cikin raɗaɗin da take, domin su ɗabe wannan raɗaɗi. Amma kullum mun ka je wajen nan mun yi kwana 4 tun da aka fara tantance abun nan, ana wahalar da mu, ana azabtar da mu, kuma a ce adalci za a muna, har zuwa kamar da Allah za a muna adalci. Mataimakin gwamna ya je, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Ya tambaye da mi da mi ake bayarwa, sun gai duk ga abubuwan da ake bayarwa, ana ba da shinkafa, in ka rubuta ma za a baka injinin ban ruwa, za a baka abin yashi, za a baka magani, a baka iri na shinkafa. Amma mu da aka gani talakawa ne, sai a ɗauki katifa da tabarmiya da kasan masu gadi ko yan gudun hijira kuma, amma zalunci ake, amma hana mu ana abin da ƙarshe an ka zo ana bugun mutane suna kora su ma an ma'aikatan da an ka kawo 'yan sanda da komai suna sa nasu suna ansa kayan mutane. Shi ne sa muka zo domin mu yi ƙorafi ta kai ga duniya ta jiya irin zaluncin da ake muna a cikin wannan jiha, a ofis ɗin NEMA, wanda ofis ɗin da Faruka ta zanna, kuma Allah ya saka wa Faruka da alheri domin ita tana adalci. Wanda an ka kawo wajen nan, wanda ya wakilce ta, ya canje ta, ya yi alƙawari da Allah, amma ba haka nan ba ne, don domin rijiya ta ba guga ta.
A wani iya jiya ga magana taka zai ce siyasa ta shiga ciki, musamman ganin cewa an samu a canjin gwamnati a jihar Zamfara. Kai kana tabbacin cewa shi kwamishinan da aka kai wurin cewa da sa hannu ne da kuma sani ne aka abin da aka gada ma wurin?
Ba da sani ne an kai wannan abun ba, don da ya san wannan abun, da ya sani da zai iya magana. Amma su gwamnati ne shigo ciki, sojojin da an wajen ma suna tausaya mana, wanda tun da an tausaya suka tsaro, wanda an kawo suka ce san kowa ba, bugun mutane suke suna mana zalunci a wajen.
To, ka ce marhi ya shiga maka ga waya. Ya sani ya shiga marhi?
Abun nan a sanadiyar marhiyar shiga, har in na zo ina biɗan wannan tallafi, to ran jajibiri, ka san ran nan ba an kai sallah ran Talata, na da ne in yi azumi, sai na dama ran Monday, daren jajibiri, na zo in buɗe marhin hura in sha cikin sun wata ya ashe ya tsami, ina buɗe sai mai neman fassarar maƙogwaro.
Jini da hanci da baki ba a yi zaton in kai saye ba, domin akan haka ne na je ina ƙoƙarin in samu kuɗi in samu domin in ji a ɗaure mun wa lalura har yanzu.
Yanzu har yanzu ma na cikin cikin?
Har yanzu ma an hana ni cin abu mai nauyi. Yanzu na ci wani abu ga ciki nan na mun maganin ma da suka rubuta mun asibiti da Coca Cola ake sha ne, domin dai in samu wannan tallafi ne na zo in gaya ma duniya.
Ga ka ka zo a wannan ƙungiya, ni kake so su ma?
Abin da nake so, saboda na san wannan ƙungiya mai adalci ce, kuma ni na san ina da human rights na in zo in kare kaina, in kare ƴan uwana da zaluncin da ake yi a cikin wannan ƙasa. Shine muka zo wannan ƙungiya mai adalci domin ta asa mana 'yancin.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani suna ɗan Sula Masta yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara.
Ga waɗannan mutane sun zo ofishin ku, kusan sun cika maku ofis da wannan koke akan cewa ƙila akwai wani haƙƙi nasu da ya kamata a ce an ba su amma ba a ba su ba. Ka ji dai dukkanin bayanansu, ko in ce son ko
Mukan fara da ba su haƙuri, kasancewa dukkan mutumin da gulbi ya ciwo ko takobi an ka miƙa na san zai riƙa. Duk wanda yake cikin raɗin talauci kuma komai ma na iya yi. So wannan muna ba su haƙuri, kasancewa yanzu ma da sun ka sauko, sai da sun ka zo sun ka anshi kuɗin NAPEP gare mu don biyan kuɗin NAPEP, don ƙasa sun ka kuma ƙasa suka dawa, kuma wurin neman ofis mu dole sun kai amfani da abun hawa, to sun ka duro wurin ko muka ba su agaji na gaggawa. Wannan bincike ne, insha Allah duk bayanin da mutum ya zo ma da shi kaka ɗauke shi 100%. Illa insha Allah na yi kwamiti yanzu ga wanda yake ƙarƙashin jagorancin auditor Alhaji Bala Gidan Ruwa, tare da ainihin state secretary Hassan Haruna da Kaura Ganuwa, da Hajiya Aisha da Maryam Muhammad da kuma ainihin Esfada. Insha Allahu za su tashi gobe zuwa ma'aikata don binciken ko kuma ziyara ta gani da ido, kasancewa ganin abin da ke faruwa. Kuma insha Allah za mu yi call attention da ita ma'aikata, mu tabbatar mata da cewa a dawo daidai inda muka ganin cewa ai ba daidai ba, inda ake daidai ko mu ba da shawara a ci gaba da tafiya daidai. Kuma dama shi al'amarin da yake, idan an ka ce za a raba kaya ma al'umma, dole sai an yi haƙuri, kuma sai an yi juriya, kuma sai an sa hikimomi. Amma idan rabo za a yi in na Allah ne, na san ba a shan wahala. Ina kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara, kasancewa ita uwa kan cokan da dukkan wani al'amari da ya shahi na talakan jihar Zamfara, ko da bai shahe ta ba, ya shahe ta kai tsaye. Don duk wanda talakan Zamfara, wato yana ƙarshen gwamnatin jihar Zamfara, duk al'amarin da ya zo a aje maganar siyasa, maganar APC kai ko PDP, a je shi gehe. Idan gwamnati tana son taimaki ɗan siyasa, ta san hanyar za ta taimake shi, wata hanya ce ta daban. Amma duk wani abun da an ka ce a yi don talakawan jihar Zamfara, in an ce sai ɗan siyasa, akwai wanda ya ba gwamnatin gudunmawa 100%, amma shi ba bai hito ce Dauda nake yi ba ko kuma Matawalle nake yi, bai hito zaɓe wannan ra'ayin ba. Yana da nashi ra'ayi na ƙashin kanshi, yana yin gwamnatin, amma ba ita ya fito ƙarfin bai hito a ƙarar ce kaza. Ga mu da yake ƙungiyoyi masu zaman kanmu, ko da muna da ra'ayi dai mu ce ga inda muke, balle mu na kowa ne. Bisa ga haka ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara da masu ruwa da tsaki a jihar Zamfara, dukkan wani abun da za a yi wanda za a ce don al'umma ne, a riƙa jawo NGOs, musamman ƙungiyoyi masu zaman kansu. Duk abun da an ka ce za a sa ɗan siyasa ya raba wani abun al'umma, gaskiya sai ya sa wani personal interest, sai ya sa wani ra'ayin nashi. So wannan insha Allahu, kamar da muka alƙawarta mu talaka jihar Zamfara, za mu zama intermediate tsakanin talaka da gwamnati. In Allah da muna nan kan bakanmu na za mu zama intermediate tsakanin talaka da gwamnati. Duk inda wani mutum ya gani an mai ba daidai ba, ko ina ne, a shirye muke da ya zo ofis mu kai tsaye ya sanar da mu, mu kuma mu sanar da ainihin wanda abin ya shafa. Kasancewa sun ce har mataimakin gwamna ya zo wurin kuma ya ce a yi gaskiya. To in ka sa a raba kaya, ya kamata ka kula ka bibiyar da za a raba su, tun daga mataimakin gwamna har gwamna har kwamishina har wani ɗan majalisa. In ka ce a raba kaya, to ka bi ka tabbatar abin da ka ce a yi shine an ka yi, saboda ana rijiya ta ba da ruwa guga ta hana. Kuma ga masu neman mu, muna nan ofishinmu yana kan Bar Plaza a Yar Dole, kusa da asibitin Farida. Muna kallon masu sai da babura a jihar Zamfara.
Kuma dukkan mai neman mu ta namba waya yakan iya samun mu a namba mai 081 32 49 47 55. Masu kallon mu tun daga ƙasashen waje da ƙasashen jihar Zamfara da kuma ƙasa Najeriya, muna muku fatan alheri, muna muku ma'asalam, mu huta lahiya, sai wani karo mun sake haɗuwa.